Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Mun fara karanta wannan littafi mai albarka na ta'alim wancan satin da ya gabata. Muna 29 ga watan 11, miladiya ta 2024, wanda ya daidai da 28 ga watan Jumadal Ula ko hijira ta 1446, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, wancan lokacin mun fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka. Mun ji abin da malam ya gaya mana na muƙaddima dai da kuma fasali na mahiyatul ilm, haƙiƙanin ilimi da fiƙihu da falalarsa. A cikin wannan muke, akwai gaba ta ƙarshe a wannan babin, za mu ƙarasa ta insha Allah. Malam ya ce, wa amma ta'allumu ilmu dubbi, amma koyon ilimin likitanci, fa yajuzu, yana halatta, li'annahu sababun min al-asbabi, domin dalili ne daga cikin dalilai. Fa yajuzu ta'allumuhu, yana halatta a koye shi, kasa'iril asbabi, kaman sauran dukkanin dalilai. Wa qad tadawa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hai, kana ɗauka hankali, kai ka bar a hankali. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magani. Wa qad hukiya an Shafi'i rahmatullahi alaihi, haƙiƙa an rawaito daga Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, annahu qala, ya ce, al-ilmu ilmani, ilimi dai ilimi ne guda biyu. Ilmul fiqihi lil adyan, akwai ilimin fiqihu domin addini, dan ka fahimci addini. A cikin ilimin fiqihu ake koya ma sallah da tsarki da alola da sauransu. To sai ya ce maka ilimi guda biyu ne, akwai ilimin fiqihu domin sanin addini, wa ilmu ɗibbi lil abdan, da kuma ilimin likitanci domin jiki, abin da ya shafi ɓangaren jiki. To za ka koyi wannan ilimin likitancin don ka gane maganin cuta kaza da maganin cuta kaza. Wa ma wara a zalika bulgatu majalisin, amma abin da yake koma bayan haka, wannan guzuri ne na rayuwa ko guzuri ne na ilimi da za ka yi. Amma ilimi, asalin ilimi guda biyu ne, na wancan fikihu don ka fahimci addini, da kuma wanda za ka fahimci lafiya ko wanda za ka kiyaye lafiyarka da shi. Wa amma tafsirul ilmi, ya ce amma bayanin ilimi, fa huwa sifatun, ya ce sifa ce ya tajalla biha, da take bayyana da ita, liman qamat hiya bihi almazkuru kama huwa, ga wanda, ma'ana ga wanda ta tsaye da shi kaman yanda aka ambata shi din, shi wannan ilimi din. Wata sifa ce da take tsayuwa ga wanda aka ambaci sifofin wannan ilimin a tare da shi. To sai ce wal fiqhu, shi fiqhu ma'rifatu daqaiqil ilmi, ma'rifatu da ma'ana ma'rifatu daqaiqil ilmi, Shine sanin ƙananan ilimi, ilmummukan da suke na ƙasa-ƙasa. Je ka zauna. Ilmukan da suke na ƙasa-ƙasa, ma'a nau'i ilajiha, tare da kuma nau'in maganinsu. An gane ku? Ƙananan ilimi tun daga farko, daga farko, daga ƙasa, daga tushe kenan, za a to, za a to, za a to, har a yi sama. Ma'a nau'i ilajiha, tare da kuma nau'in maganin wannan ilmummukan. Qala Abu Hanifata rahmatullahi alaih, Imamu Abu Hanifa ya ce, Allah masa rahama. Yace alfiqihu ma'rifatun nafsi. Shi dai fiqihu shine sanin kan mutum, ana mutum ya san kansa, ya san kansa, malaha, abin da yake gare shi na wannan kan nasa na alkhairi, wa ma alaiha, da abin da yake a gare shi na shari. Wannan shine fiqihu, fahimta ko na addini da kuma abin da zaka fahimta a ɓangaren rayuwa kenan. Shine ka san ma'arifatun nafsi, sanin kai, malaha, abin da yake gare ta wannan kan na alkhairi, wa ma alaiha, da abin da yake a gare ta na shari ko a kanta. Kala, sai yake cewa shi Imamu Hanifa kenan, mal ilmu illa al'amalu bihi. Shi ilimi fa ba komai ba ne face aiki da shi. Ilimi ba a kiransa a matsayin ilimi in dai ba a aiki da shi, wannan wani abu ne daban. Ilimi wanda za a kira shi da sunan ilimi shine wanda ake aiki da shi. Wal amalu bihi tarkul ajili li ajili. Aiki da shi kuma shine barin magaggauci domin majinkirci. Ma'ana duniya kenan ko, man kana yuridul ajila ajalna lahu fiha ko ma la sha'u liman nurid. To shine mutum ya ba abin da yake magaggauci da zai samu a duniya, jin daɗin duniya, domin majinkirci da zai zo nan gaba a lahira kenan. Fayan bagi lil insani, ya kamata ga mutum Allah ya gafula an nafsihi, da kada ya gafala akan kansa, ya rabkana kenan. Wa ma yanfa'uha, da abin da zai amfana da wannan ran nasa, wa ma yadurruha, da kuma abin da zai cutar da ita, fi ulaha, a farkonta, wa ukuraha, da ƙarshenta. Dole ya san wannan, kai ya gafala, kada ya rabkana abin da zai cutar da ransa ko rayuwarsa a farkonta da ƙarshenta. Fa yastajlibu ma yanfa'uha, sai ya nemi abin da zai amfanar da kansa, wa yajtanibu ma yadurruha, sannan kuma ya nisanci abin da zai cutar da wannan ran nasa. Kai la yakuna aqaluhu wa ilmuhu hujjatan alai, dan kada ya kasance hankalinsa da iliminsa ya zamto hujja a kansa. Allah ya baka hankali da ilimi ko dan ka tace, ka auna abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Fa yazdada uqubatan, sai ya ƙara, a ƙara masa uquba. Na'uzu billahi min sukhutihi wa iqabihi. Muna neman tsarin Allah daga fushinsa da uqubarsa. To kaga sai ya gaya maka cewa domin mutum ya nisanci wannan abin da zai iya cutar da shi, kai ya zamto hankalin da Allah ya bashi da ilimin da Allah ya bashi hujja ne a kansa. To wannan sai ya ƙara masa uquba dalilin wannan. To sai ce wa qad warada fi manaqibil ilmi, haƙiƙa ya zo a cikin abin da yake a sifa ta ilimi, manaqib kenan, wa fadlihi, da kuma falalarsa. Ayatun, akwai ayoyi da yawa wanda ba sai an kama ba, in ka koma cikin Alkur'ani za ga ayoyi da yawa da suke nuna wannan manaqibul ilmi wa fadlihi din. Wa akhbarun sahihatun, da kuma labarai ingantattu, hadisai kenan, mashhuratun, shahararru. Lam nashtagil bi zikriha, ba za mu shagaltu da ambatansu ba. Kai la ya dulal kitab, dan kada littafin yayi tsawo, to shi yasa ba zai ambace su. Ya haska maka. Fasali na biyu, kai gyara kafa. Fasulun fi niyyati halat ta'allumi. Fasali a cikin niyya halin koyan karatu. Wace niyya za ka yi da neman iliminka da karatun da kake yi? Menene asalin niyyar da yasa kake karatun? To ana ake lalata ilimi tun a farko, dan wace niyya kake karatu? Mala yake cewa summa la budda lahu, sannan babu makawa a gare shi, shi ɗalibin ilimi, minan niyya, daga yin niyya, fi zamani ta'allumil ilmi, A cikin lokacin koyon ilimi. Izin niyyatu hiya al-aslu fi jami'il ahwal, ya ce domin ita niyya ita ce asali a cikin dukkanin halaye. Saboda mai liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin sa Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa innamal a'malu binniyat, dukan ayyuka ba sa yiwa sai da niyoyi. Wa innamal likulli imrin ma nawa ko kuma kowane mutum akwai abin da ya niyya da aikinsa, wani dan duniya, wani dan Allah. Allah kaɗai ya san abin da yake zukatan bayi. Aikin da mutum yake na zahiri dan Allah yake ko kuma ba dan Allah yake ba, Allah kaɗai ya sani. Innamal a'malu binniyat, ya ce dukkan ayyuka suna da niyoyinsu. Hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. Wa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kam min amalin, nawa ne daga cikin aiki, yutasawwaru bi surati a'malid dunya, da za a suranta shi da sura ta ayyukan duniya, wa yasiru, ma'ana wa yasiru bi husnin niyya min a'malil akhirah, amma kuma sai ya kasance saboda kyakkyawan niyya daga cikin ayyukan lahira. An gane? Nawa ne daga cikin ayyuka na duniya ne, amma saboda kyakkyawan niyyar da ta sa aka yi shi sai ya koma aikin lahira, mutum ya samu lada akan wannan. Kamar ilimin boko ne mutum zai yi shi, to amma dalilin yin ilimin boko sai ya taimaki addininsa da shi ko al'ummarsa, kaga ya koma aikin lahira, ya gina lahirarsa dalilin karatun boko, ko wani injiniyanci da yake ko likitanci, ya zama likita, kaga a duniya ake yin wannan. To amma sai aka yi kyakkyawan niyya a lokacin da zai fara wannan ilimin ko karatun. Ilimin duniya ne, a duniya ake yin sa, to amma sai sa niyya dan niyyar ne ya taimaki addinin Allah da al'umma, to sai ga wannan aikin na duniya ya koma lahira saboda kyakkyawan niyya. To shi yasa yake cewa kam min amalin, nawa ne daga cikin aiki, yutasawwaru bi surati amalid duniya, wanda za a suranta shi da sura ta aikin ko ayyukan duniya, wa yasiru bi husnin niyya min amalil akhirah, amma kuma sai ya kasance saboda kyakkyawan niyya ya zamto daga cikin ayyukan lahira. Wa kan min amalin, sannan kuma nawa ne daga cikin aiki, yutasawwaru bi surati amalil akhirah, zai surantu da sura irin na ayyukan lahira, suma yasiru min amalid duniya bi su'in niyya, kuma sai ya kasance daga cikin ayyukan duniya saboda mummunar niyya da aka yi. Asalin aikin dan Allah ake yin sa, dan a samu lada a wajen Allah, to amma saboda munana niyya sai aikin ya koma iya duniya, ya zamto haba amma sura kenan. Ana karatu kuna surutu ko ya zaman ka? To shine ana karatun ta'alim ma kuna surutu ko ta'alim ba yake karanta wanda yake koya maka abin nan, an gane? To sai yake cewa wa kan min amalin yutasawwaru bi surati a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunya bi su'in niyya. Nawa ne daga cikin aiki wanda ya surantu da ayyuka na duniya na lahira kai, to amma sai ya kasance daga cikin ayyukan duniya saboda mummunan niyya da aka yi wajen yin aiki. To sai ya ce maka wayan bagi, ya kamata an yanwiyal muta'allimu, cewa mai koyon ilimi yayi niyya bi dalabil ilmi, da neman ilimi, ridallaha ta'ala, dan neman yarda Allah maɗaukin sarki yake neman iliminsa. Wannan shine asalin niyyar da zaka yi, ka yi mai niyyar neman ilimin da kake dan ka samu yarda Allah, wa daral akhirah, da kuma gidan lahira, dan ka gina lahirarka ka samu yarda Allah, shine asalin niyyar ka ta fara yin ilimi. Sannan na uku, wa izalatal jahali, da kuma kawar da jahilci, an nafsihi, akan kansa, wa an sa'iril juhali, da kuma dukkanin sauran jahilai. In ya san ilimin ya wanke kansa, ma'ana ya zamto ya ilimi, to sai ya ƙoƙarin sanar da sauran al'umma kuma. Kamar yadda mai usuli yake cewa, usulul salasa kenan, ya ce abubuwan da suka arba masail da ya wajaba akan mutum shine na farko al-ilmu, na biyu al'amalu bi hazal ilm, na uku shine ad-da'watu ilai, na hudun shine as-sabr alal azafi. Kaga shine wannan wa an sa'iril juhali, da kuma sauran dukkanin jahilai. Sannan ya ce wa iha mana wa mana menene wa iha addin ko shine na abu na huɗu ko, bayan ya kawo Na farko ridallah, yarda Allah ta'ala. Na biyu wa daral akira, da kuma gina lahira, samun lada a lahira. Na ukun shine wa izalatal jahali, da kawar da jahilci an nafsihi, akan kansa, wa an sa'iril juhali, da kuma sauran dukkanin jahilai, wa ihya addin, da kuma rayar da addini, dan wannan yake ilimi. Na biyar wa ibqa al-islam, da kuma wanzar da musulunci, musulunci ya ci gaba da wanzuwa da yaɗuwa, shine burin yin iliminsa, don ya taimaka ya haɓaka ya ta da'awa zuwa ga addinin musulunci, don addini ya ci gaba da watsuwa da yaɗuwa. Yace fa inna baqa al-islam bil ilmi, domin haƙiƙa wanzuwar musulunci tana kasancewa ne da ilimi. In ba ilimi musulunci rushewa zai, sai a koma aikata wasu abubuwan ma ba na musuluncin ba saboda rashin ilimi. Wala yasihu zuhudu, gudun duniya baya inganta, wattaqawa, da tsoron Allah, ma aljahali, tare da jahilci. Duk wanda za ga yana zuhudu, shi mai gudun duniya ne, sannan kuma yana yin wasu abubuwa yana nuna na tsoron Allah ne, to ba zai taɓa yiwuwa da jahilci ba, wannan sai ya halakar da shi. Dalilin mai rashin ilimi, ga kisa da aka kawo da Riyadus Salihin, mutumin da ya kashe mutum 99, ya je wajensa ya ce na kashe mutum 99, zan iya tuba? Mai bauta ne ba ilimi. Sai ya ce ba za ka iya tuba ba saboda jinin ka ya girma. To sai ya kashe shi, ya zama mutum 100. Sai bayan kwana 2 ya bincike ya gano mai ilimi, ya ce wa zai shiga tsakaninka da Ubangijinka, saboda mai ilimin ya masa control. Shi wancan bauta yake akan tsantsar jahilci, sai jahilcin nasa ya batar da shi. To shi sa malam yake ce maka wa ibqa al-islam, wanzuwan musulunci fa tana kasancewa ne. To sai ce fa inna baqa al-islam bil ilmi, haƙiƙa wanzuwar musulunci tana kasancewa ne da ilimi. Wala yasihu zuhudu, gudun duniya baya inganta, wa taqwa, da tsoron Allah, ma al-jahali, tare da jahilci. Anshadani al-ustazu shaykhu al-imam al-ajallu Burhanuddin sahibul hidayati li ba'dihim, ya ce ya rera mun waƙa al-ustazu shaykh al-imam al-ajallu shine Burhanuddin sahibu hidaya, ga wasu sashen mutane yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku kuma fitnatun fil alamina azimatu liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Yake cewa fasadun kabirun, barna ce mai girma, alimun malami, mutahattikun mai keta sabo, ko ina zai aikata sabo wanda ya ga dama, gashi masani, wannan babban barna ce, shine mutahattikun. Wa akbaru minhu, amma wanda yafi girma fiye da shi, jahilun, shine jahili, mutanassikun mai bauta. To kaga wannan yafi illa, yafi girman wancan. Shi ga jahilci ga kuma bauta akan jahilci. Yace huma su bin malami mai keta sabo da saban da ya ga dama da jahilin da yake bauta, ya ce fitnatun, fitina ne, fil alamina, a cikin duniya baki ɗaya, azimatun mai girma, liman bihi ma fi dinihi ya tamassaku, ga wanda da su a cikin addininsa yake riƙo, su yake koyi da su, to lalle wannan babban fitina ce. An gane ku? Wa yanwi bihi shukra, sannan ilimin nasa bihi din, sannan ilimin nasa yayi niyya da shi dan godiya ga Allah kenan, ala ni'matil aqli, akan ni'imar hankali da ya bashi, wasihatil badan, da kuma lafiyar jiki. Wala yanwi bihi iqbalan nas ilai, abin da ake fama da shi yanzu kenan. Kada ya niyya da shi wannan ilimin nasa, ma'ana gabatarwa mutane zuwa gare shi, kowa ya juyo hankalinsa zuwa gare shi, tara mutane, shine iqbalan nas ilai, fuskantowar mutane zuwa gare shi, dan ya ja mutane, ya tara mutane, a san shi, a yi wa aiki da haka yake ilimin. Kana sa wannan ka rusa abin nan ɗinka, in dai dan wannan kake karatu, dan a san ka, mutane su dawo su ma'ana su dinga cika wajen majalisun ka, su dinga waye. Wala istijlaba hudamid duniya, ko kuma dan neman abin da yake wani abin duniya, hudamid duniya kenan, wani jin daɗi na duniya, dan haka yake ilimin. Wal karamati inda sultan, da kuma samun matsayi wajen shugaba, da haka yake ilimi.
Wa gairihi, da waninsa. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, wannan Muhammad bin Hassan, Allah masa rahama, yake cewa law kana nasu kulluhum abidi, da a ce mutane sun kasance bayina baki ɗayansu, sai ya ce la'ataqatuhum, da na ‘yanta su, wa tabarra'atu an wala'ihim, na barranta daga wala'insu, shine mallakarsu. A ce da ya ce da mutane baki ɗayansu bayansa ne, to da duk sai ya ‘yanta su, ya zamto ya barranta, kowa ya samu ‘yancinsa. Saboda me? Wa zalika, hakan ya kasance ne li'anna man wajada lazzatal ilmi, domin duk wanda ya samu jin daɗin ilimi, wal amali bihi, da aiki da shi, kalla ma yargabu fi ma inda nas, zai yi karanci ya yi kwaɗayin abin da yake wajen mutane. To shi yasa sai ya ce da mutane bayan sa ne gaba sai ya sai da su ma, kowa ya kama gabansa, saboda ya baya buƙatar wannan, saboda jin daɗin ilimin da yake da shi da aiki da shi ya ishe shi. Domin duk wanda ya yi ilimi, ya ji daɗin ilimi, ya yi aiki da ilimin, to zai karanta ya yi kwaɗayin abin da yake wajen mutane saboda shagaltuwa da ilimi. An shaɗa na Sheku al'imamu al'ajallu al'ustazu Qiwamuddin Hamad kenan bin Ibrahim bin Ismail as-Saffaru al-Ansariyu imla'an, yayi imla, dictation kenan. Li Abi Hanifa yayi wa rahimahullahu ta'ala, Allah masa rahama, shi'iran, ya rera masa waƙa. Man ɗalabal ilmi lil ma'adi faza bi fadlin min ar-rashadi, faya li kusrani ɗalibihi linaili fadlin min al-ibadi. Yake cewa man ɗalabal ilma, dukkan wanda ya nemi ilimi, lil ma'adi, dan lahira, to faza, zai samu rabauta, bi fadlin, da falala, min ar-rashadi, daga shari'a. Faya li kusrani ɗalibihi, ya asara ga wanda yake neman sa ta tabbata, linaili fadlin, dan neman wata falala, min al-ibadi, daga bayi. To asara ta tabbata. Yace ya tsantsar asara ga wanda yake neman sa shi wannan ilimin dan ya samu wata falala daga wajen bayan Allah. To wannan babba asara ce, ba wai dan ma'ad din ba, ba dan lahira ba. To sai malai yake cewa Allahumma illa idza talaba al-jaha lil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Sai ya ce sai dai idan ya nemi wannan matsayin a wajen shugaba dan yayi umarni da kyakkyawa, yayi hani kuma akan abin da yake abin ki, shine manufar. Wa tanfizil haqqi kai, wa tanfizil haqqi, da kuma zartar da gaskiya. Wataƙila ba a aikata abin da yake gaskiya na addini da kuma sauran abin da yake rayuwa, to sai ya nemi matsayi wajen shugaba dan ya yi samu damar da zai ringa umarni da kyakkyawa da hani akan abin ki da kuma zartar da abin da yake gaskiya. Wa izaziddin, da kuma ɗaukaka addini, lali nafsi, ba wai dan kan kansa ba ya nemi wannan matsayin, wa hawahu, da son zuciyarsa. Fa yajuzu zalika, hakan yana halatta, bi qadri ma yuqimu bihi al-amra bil ma'rufi wan nahya anil munkar, da gwargwadon abin da zai tsayar da shi wannan umarni da kyakkyawan da kuma hani akan mummunan al'amari. Wayan bagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an ya tafakkara, da ya yi tunani, fi zalika, a cikin hakan. Fa innahu ya ta'allamu ilma bi juhudin, domin fa cewa shi yana neman ilimi da wahala, kasirin juhudin kasirin, wahala mai yawa. Fala yasrifuhu ila dunya alhaqirati alqalilati alfaniya, kada ya juyar da wannan ilimin nasa zuwa ga duniya wacce take haƙira, wulaƙantacciya, ƙalila, wacce take kaɗan, sannan faniya, mai ƙarewa. To don haka malam ya ce ka yi tunani, ya kai ɗaliban ilimi, wannan ilimin da kake neman sa da wahala da yawa, to kada ka juyar da shi zuwa ga duniya wacce take ita wulaƙantacciya ce, kuma kaɗan ce ita duniya in ka haɗa ta da lahira, kuma mai ƙarewa ce. Ko a duniya mal'unun mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala wa mu'allimun wa muta'allimun. Kaga wancan hadisin kenan ko haƙira kenan. To sai ya gaya maka hiya duniya aqallu min alqalili, Wa ashiquha azallu min az-zalili tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Yace hiya duniya, ita ce duniya fa, aqallu min al-qalil, ita ce mafi karanci fiye da abu ma wanda yake qalil ɗin, kaɗan ɗin. Duk wani abin da yake kaɗan, to duniya ta fi shi kaɗan. Wa ashiquha, wanda yake kutsawa, wanda yake shauƙinta, yake son wannan duniya ɗin, azallu shine mafi ƙasƙanci min az-zalili, fiye da ƙasƙanci. Tusimmu bi sihiriha, tana bebantarwa, tana kurumtarwa kenan da sihirinta. Ita duniya tana kurumtar da wasu mutane, zamto kurami da sihirinta, shine qauman ɗin. Tusimmu bi sihiriha qauman, tana bebantar da wasu mutane da sihirinta. Wa tu'mi, sannan tana makantarwa, tana makantar da su. Fahum mutahayyiruna, su suna cikin rikicewa, bila dalilin, ba tare da dalili ba. Ita wannan duniya ɗin. An gane ko? Dalilin ita hiyar duniya aqallu min alqalil, ita ce duniya mafi karanci fiye da abin da yake mai karanci. Wa ashiquha, wanda yake shauƙinta, yake santa, azallu min azzalili, shine mafi kaskanci fiye da abin da yake kaskanci. Tusimmu bi sihriha qauman, tana bebantar da wasu mutane da sihirinta. Wa tu'umi, sannan tana makantar da su. Fahum mutahayyiruna, kuma su suna cikin rikicewa, bila dalilin, ba tare da dalili ba. Wayan bagi li ahli ilmi, ya kamata ga ma'abuta ilimi, Allah yuzilla nafsahu, da shi ɗaya daga cikin ma'abota ilimin kada ya kaskantar da kansa, bi tsama'i, da kwaɗayi, fi gairi matsama'in, ba cikin abin da ya kamata a yi kwaɗayi ba. Kakka zamto mai kwaɗayi, ga ka ka siffantu da ilimi, duk inda zai zamto ka wulaƙantar da kanka saboda kwaɗayin duniya ko abin da yake na wajen mutane. Mala ya ce kai bai kamata ga mutum ɗaya daga cikin ma'abota ilimi wanda yake da ilimi ya ƙasƙantar da kansa saboda kwaɗayi ba, fi gairi matma'in, ba cikin abin da ya kamata a yi kwaɗayi ba. Abin da ya kamata a yi kwaɗayi shine ilimi, wajen neman sa a yi kwaɗayin neman sa. Wa ya taharraza, sannan kuma ya kiyaye, amma fihi mazallatul ilmi wa ahlihi, a cikin abin da a cikinsa akwai ƙasƙantarwa ga ilimi da ma'abota ilimi. Duk abin da ya zamto in ka aikata shi a matsayinka na ɗalibin ilimi, wannan zai bayar ga wulaƙantar da ilimi ko ma'abota ilimi, ka nisanci shi. Ko menene, ko wani waje ne da zaka ji, in dai kana da ilimi ka je wajen, za a ga cewa ka wulaƙantar da ilimi ko ma'abota ilimi ka wulaƙantar da su, kai kame daga zuwa, daban kake daga cikin mutane, ba za ka siffanta kanka da sauran 'yan duniya ba. To mala ya ce duk wani abu kar ka fitar da shi, ka kiyaye duk abin da a cikinsa akwai mazallatul ilimi, wulaƙantar da ilimi da ƙasƙantar da ilimi, wa ahalihi, da ma'abotansa, to ka kiyaye shi. Wa yakunu mutawadi'an, sannan kuma ya zamto mai tawadu, shi ɗalibin ilimi mai gudun duniya, ƙanƙan da kai shine mutawadu, ya zamto mai ƙanƙan da kai. Wat tawadu'u bainal kibri wal mazallati wal iffati, shi kuma tawadu'u, ƙanƙan da kai, yana tsakanin girman kai da kuma ƙasƙantar da kai da kuma kamewa. A tsaka-tsaki ake ko? Ba za ka wulaƙanta da kanka wajen mutane, kowa ya taka ka, kowa ya wulaƙanta, kana da daraja. Walillahi al-izzati wa lirasulihi wa lil mu'minin. Ana sai ka tsaya tsaka-tsaki, ba za ka yi abin da zai zuban ma da mutunci da kima ba, sannan kuma ba za ka yi abin da yake ɗagawa ba da girman kai, saboda kana da wannan abin nan ilimin. To sai yasa ya ce maka tawadu yana tsakanin girman kai ne wal mazallatu, da kuma kankan da kai, ma'ana kaskan da kai, a samu mazalla, kaskanci, wal ifa, da kuma kamewa. Wa yu'rafu zalika fi kitabil akhlaqi, ya ce ana sanin hakan ne a cikin littafin ɗabi'u. Wasu littafai da suke da aka yi magana akan ɗabi'u, to in ka karanta zaka samu haka. Anshadani a Sheikh al-Imam al-Ajallu al-Ustaz Rukun al-Islam, ya ce ya rera mun waƙa a Sheikh al-Imam al-Ajallu Ustazu Rukun al-Islam kenan. Kai suwa suke su al-ma'rufi Al-ma'rufu bi Adibil Mukhtar, wanda aka fi sani da Adibul Mukhtar, rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Shi'ran li nafsi, yayi waƙa da kan kansa, ko yayi wa kansa. Shi'ran li nafsi, yayi waƙa ga kansa. Yace: inna tawadu min khisalil muttaqi, wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi, wa min al ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi, a huwa as-sa'idu am ash-shaqi, am kayfa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa, mustafalun am murtaqi, wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi, ma'ana sifatun bihi makhsusatun fajannibha wattaqi. To sai ya gaya ma wannan waƙar, ya rera maka waƙa, yake cewa inna tawadu'a, haƙiƙa ƙanƙan da kai, sai yake cewa min kisalil muttaqi, yana daga cikin ɗabi'un mai tsoron Allah. Wa bihi taqiyu, da shi wannan tawadu'un mai tsoron Allah yake me ilal ma'ali yartaqi, yake hawa zuwa abin da yake maɗaukaki. Sai ka ce wa bihi yartaqi attaqiyu ilal ma'ali, da wannan tawadu'un mai tsoron Allah yake hawa, yartaqi, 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 yake hawa zuwa al ma'ali, maɗaukakin daraja, maɗaukakiyar daraja, abubuwan da suke masu ɗaukaka. Wa min al ajaibi, yana daga cikin abin mamaki, ujubu man huwa jahilun, jiji da kan wanda ya zamto shi jahili ne, wannan abin mamaki ne. Fi halihi, a cikin halinsa, a huwa sa'idu, shin shi dan aljanna ne, amushaki, ko kuma dan wuta ne? Akai jahili ne ko kowa bai sani ba, ka jahilta a karan kanka. To abun mamaki ne da wanda zai zamto shi jahili ne, ya jahilci shi dan aljanna ne ko dan wuta ne, kuma yana jiji da kai, wannan abun mamaki ne. Sai ya ce maka am kaifa yuhtamu umruhu, ko kuma ta yaya za a cike rayuwarsa, ma'ana shekarunsa, ta yaya za su cike, bai sani ba. Aw ruhuhu, ko ransa, yawmattawa, rana alkiyama kin. Sai ya ce yawmattawa, rana alkiyama kuma, ma'ana menene mutasaffalun, ko yana ƙasa ƙasa, an murtaki, ko kuma yana sama ya hau aljanna. Me ake nufi mustafalun? Wuta kenan, a ita ce a ƙasa, ko kuma murtaki ya hau can ƙololuwan aljanna, duk bai san wannan ba. Wal kibriya, girman kai, li rabbina sifatun bihi, ga Ubangijinmu sifa ce a gare shi, makhsusatun, wacce take bance shi, fajannibha, ka nesance ta, wattaqi, ka ji tsoron Allah. Ya kai wannan bawan Allah ɗalibin ilimi kenan. Qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih ya faɗa li ashabi, ga mutanansa, ya ce azimu ama'imakum, ku girmama me ama'im, jam'u imama ko, ku girmama rawar ninnukanku, ku yi rawani mai girma, a naɗa, a naɗa, a naɗa, rawani ya girma, ku girmama rawaninnukanku. Wa wasi'u akmamakum, sannan ku yalwata hannun riga, hannun riga mai faɗi a yi shi ko. Saboda me? Wa inna ma qala zalika, abin da yasa ya faɗa haka, li Allah yustakhaffa bil ilmi, saboda kar a wulakantar da ilimi, wa alihi, da ma'abotansa. An gane ko? Nan sai yake nuna maka ɗalibin ilimi kai zama to a dinga ganin ka kaca kaca, kamar an tono ka daga rami ko cikin toka. Abin da ake nufi kenan, ko da baka yi hannun riga mai faɗi ba, ko baka sa rawani ba, to a ranka tsaf tsaf, kaya masu kyau ko shi shine abin da yake nufi. Nan yana nuna maka duk wata daraja, shigar da za ka yi mai daraja, manyan riguna da waye da sauransu ka sa dan a ga ka da kima, ka simfantu da ilimi ko duk wata shiga ta mutunci, to mai ilimi yana yin. To shi yasa ya ce muku azimu a ama'imakum, ku girmama rawaninnukan ku, wa wasi'u akmamakum, sannan ku yalwata hannuwan rigunan ku. Wa inna ma qala zalika li alla yustakhaffa bil ilmi wa ahli, abin da yasa ya faɗa hakan shine saboda ka a wulakantar da ilimi da ma'abotansa. Wayan bagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi An yi hasila kitabal wasiya, da ya samu littafin wasiya, allati katabaha, wanda ya rubuta shi shine Abu Hanifa, ka je ka neme shi, ya rubuta wa Yunusa bin Khalid Samti rahmatullahi alaihi. To ya ce ya kamata ga duk wani ɗalibin ilimi ya je ya nemi wannan littafin wasiya. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Abu Hanifa, ya rubuta wa Yunus bin Khalid Samti, Allah ya masa rahama, inda ruju'i ila ahlihi, lokacin da zai koma zuwa ga ahalinsa sai ya rubuta mai wannan littafin. Yajiduhu man yadlubuhu, wanda ya neme shi zai same shi. Wa qad kana ustazuna Shaykhul Islam Burhanul A'imma Ali bin Abi Bakr qaddasallahu ruhahu al-aziza. Yace haƙiƙa ya kasance malamin mu a Shaykhul Islam Burhanul A'imma shine Ali bin Abi Bakr, Allah ya tsarkake ransa, al-aziza mabuwayi ko. Amarani, ya umarce ni, bi kitabatihi, da rubuta shi, inda ruju ila baladi, lokacin da zan koma zuwa garina ni ma sai ya umarce ni da rubuta. Wa katabtuhu, sai na rubuta shi. Wala budda lil mudarrisi, ya ce ba makawa ga duk wani mai karantarwa, malami kenan, wal mufti, da mai fatawa, fi mu'amalatin nasi, a cikin mu'amalolin mutane, minhu, ba makawa daga gare shi ya samu wannan littafin. Duk wani malami da mai fatawa da waye, to ba makawa inda yana mu'amala da mutane ya samu wannan littafin ya karanta. Za mu ɗan shiga fasulun fi ikhtiyaril ilmi wal ustazi wal shariki was sabati. Fasali a cikin zaɓin ilimi da malami da aboki da tabbatuwa a lokacin karatun. Yambagi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yaktara min kulli ilmin ahsana, da ya zaɓa daga cikin kowane ilimi mafi kyawunsa, mimma ya hataju ilai, na daga abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi, fi amri dinihi, a cikin al'amarin addininsa, fil hali ko a cikin hali da yake ciki. Mun yi magana akan ilimin hali ko a baya. Duk wani hali da ka tsinci kanka, kamar halin sallah, to sai kai ilimin menene hali a cikin sallah din, tun daga tsarkinta da alolarta da waye. Ilmul hal na ɓangaren azumi shi ma sai kai, ilmul hal na ɓangaren zakka sai kai. To shi yasa ya gaya maka, ya ce ya kamata ga ɗalibin ilimi ya zaɓa daga cikin kowane ilimi mafi kyawunsa, na daga abin da yake buƙatuwa a gare shi, fi amri dinihi, a cikin al'amarin addininsa, fil hali, a cikin hali. Summa ya hataju ilaihi fil ma'al, sannan kuma zai buƙatuwa, zai buƙata, ma'ana zai samu buƙata zuwa gare shi a nan gaba ko in yayi ilimin da yake na yanzu, to summa ya hataju ilai, sannan zai buƙata zuwa gare shi fil ma'al, a cikin ilimin da zai zamto na nan gaba. In yayi na halin da yake ciki yanzu, to sai ilimin da zai zamto wanda zai buƙata nan gaba, shi ma sai ya san shi. Fa yuqaddimu ilma tauhid, sai ya fara gabatar da ilimin tauhidi. Kaga ya fara gaya maku ɗalibin ilimi, ilimin da ya kamata ya fara karanta, ya fara gabatar da ilimin tauhidi wal ma'arifati, da sanin Allah. Ilimin tauhidi da sani shine sanin Allah, shine na farko da zai fara. Wa ya'rifu Allah ta'ala bid dalili, ya san Allah madaukin sarki da dalili. Za a kama aya Qur'ani ko wa alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika, hadisi a kawo ma, ya san Allah da dalili. Tunda an ce ta'rifuni me qabla an ta'buduni, Allah ya ce ku san da kafin ma ku bauta mu. Idan ka san abu ka fi girmama shi. Sabana a ce baka san ma wanda kake bauta ba, baka san girman sa ba, baka san darajar sa ba, to ba za ka girmama shi yanda ya kamata ba. Domin an ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai wanda suke tsoron Allah hakikanin tsoro su ne malamai, saboda sun fi sanin Allah din, sun fi sanin girman Allah da yanda Allah yake, to zaka sun fi girmama shi saboda ilimin da suka yi. To shi yasa ya ce ya san Allah da dalili. Fa inna imanal muqallidi, domin imanin muqalladi, aka ce muqalladi shine wanda ya taso yake koyi kawai, koyi yake da wani a wani malamin sa ko wani iyayensa, ya taso ya ga suna addini kaza ya bi su kawai, muqalladi.
Ba wani dalili, kawai ya taso ya ga ana sallah a gidansu an koya masa, ko kuma ya gani da idansa ma, ba a ce ga hadisi da aka karanta masa ko aya ba ta ce a yi sallah ko a yi wannan azumi, kawai ko ya yi a cikin al'ummarsa. To shi ya ce domin imanin wannan muƙalladi din, wa in kana sahihan indana, ko da ya kasance yana da inganci a wajenmu, lakin ya kuna asima, sai dai zai zamto yayi sabo, bi tarkil istidlal, saboda barin dalili. Bai san dalilin da yasa yake alola ba, bai da hadisi. Bai san dalilin da yasa yake tsarki ba, a hadisi bai karanta ko aya ba, duk ba zai iya kama ba. To wannan yayi sabo. Ya je ya san aya da aka ce ka yi sallah, ko da aya da ta ce ka yi zakka, da hadisin da ya koya maka sallah aikacen ka karanta, ko a'a ka taso ne kawai a unguwa a garin ku kaga ana sallah. To sai ya ce muƙalladi irin wannan, ko da imaninsa ba za a ce kafiri ba ne, imaninsa yayi, to amma kuma yayi sabo saboda barin kafa dalili da wannan ibadar da yake. In wani ya tambaye shi ba zai iya ba da dalili ba, to dole ya je ya nemi dalili ya koya. Wa yaktarul atiqa, ya zaɓi wanda yake daɗaɗɗe, shi ilimin na can ba, ilimin da yake na mutanen da, dunal muhdathat, ba wanda yake na fararre ba, wanda yake na zamani a yanzu, ya fara daga can fa daɗaɗɗe. Qalu, malamai suka ce alaikum bil atiq, muna umarta ku da abin da yake daɗaɗɗe, ku kashe mana. Wa iyyakum wal muhdathat, kuma mun hane ku daga fararrun ilimin muka, wanda suke na zamani ko wanda ba a san sa a yanzu a da ba. To ka fara daga ilimi na can baya tukunna, magabata wanda ilimi suke fara yi tukunna kafin a zo ilimin da yake na yanzu. Wa iyyaka an tashtagila bi hazal jadali, wannan yana da hatsari da kuma muhimmanci, ya kamata ka kiyaye. Kai ɗalibin ilimi baya yin wannan abubuwan da yake gaya ma. Yace wa iyyaka, na hane ka, an tashtagila, da ka shagaltu, bi hazal jadali, da wannan jayayya. Saboda ilimi kai ka zo ku ta jayayya da wani don ku kura juna, ko don ka ce ya kawo maka hujja haka kawai. To ya hane ka da wannan. In dai ɗalibin ilimi baya jayayya, allazi zahara ba'adan qida, ma'ana ba'da in qida'i akabiri min al ulama, ya ce wanda ta bayyana ne ita wannan jayayya din bayan wucewar manya-manyan daga cikin malamai, manya-manya daga cikin malamai da duk ba a san wannan ba. Wanda ya zo ya magana akan malami kaza, shi ma wannan ya zo ya masa raddi, duk irin wannan shine abin da yake nufi. Radda raddi, ya ce ya hane ka da wannan. Ɗalibin ilimi baya wani jayayya, wannan ya zo ya ce kaza hadisi kaza kaza, ko ya ce wane ya magana akan malami kaza, shi ma gobe ya zo ya magana akan sa, shi ma jibi ya zo ya magana akan sa. Ya ce na hane ka da wannan, ya kai ɗalibin ilimi. Wanda wannan ɗin ya bayyana ne bayan wucewa daga cikin manya-manyan malamai. Saboda me? Fa innahu yub'idu, ma'ana yub'idu ɗaliba anil fiqhi, domin yana nesanta ɗalibi daga fahimtar addini. In dai kana yin wannan ba ka taɓa fahimtar addini. Burin ka jayayya, burin ka raddi, burin ka ka nemo laifin wani ka zo, to yana nesanta ɗalibi ya fahimci addini, shine illar. Wa yudi'ul umra, sannan yana wulakantar da shekaru na mutum. Wa yurisul wahashata, sannan kuma yana gadar da firgici. Kullum za a ga mutum ba a nutse yake ba saboda irin wannan jayayya ɗin da raddi da sauransu, zai gadan ma da waɗannan abubuwa. Wal adawa, da kuma ƙiyayya. Wa huwa min ashrati sa'a, kuma wannan yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama in kaga wannan yana faruwa. Wartifa'ul ilmi wal fiqh, da kuma ɗauke ilimin da fahimta. Ilimin za a ɗauke shi, hadisi ya faɗa cewa ba za a ɗauke ilimi intiza'an ba, ko a ce an cire shi gaba ɗaya ta gaba ɗaya cirewa, sai dai za a ɗauki ilimi bi qabdil ulama, ta hanyar ɗauke malamai, hatta la yabqa aliman, ko sai har ya zamto ba malamin da ya saura, sai ya zamto jahili ne zai zo ya hau kan kujera, sai a nemi fatawa ya ba da fatawa, ya ɓata ya ɓatar da sauran wannan hadisi. To wannan ya zo ƙarshen duniya kenan ko? Ya ce za a ɗauki ilimin, ba wai ilimin za a waye gari a ce an ɗauke shi gaba ɗaya ba, za a yi ta tsitsincewa malaman na Allah masu ilimin, za a yi ta ɗauke su, a yi ta ɗauke su, a yi ta ɗauke su, har ya zama to duk sun mutu, ba wanda suka yi saura sai jahilai. To su za su hau kan wannan kujera.
Sai zamto suna ba da fatawa. Yau ya wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo, sai a nemi fatawa, sai ya bayar, ya batar da al'umma, shi ma kansa ya bata. To shine irtifa'ul ilmi, ɗauke ilimi, wal fiqhi, da fahimtar addinin. Ba ilimin ba, a'a, fahimtar menene saƙon musuluncin da addinin. Da yawa wasu ba su fahimci addini ba. Kaza warada fil hadis, kama haka ya zo a cikin hadisi, kamar yadda na kawo muka hadisi. Wa amma lokaci ya riga yi ko za mu tsaya. Wa amma ikhtiyarul ustazi, ɓangaren zaɓin malami, shi ma ya kamata ka zaɓi malamin da za ka yi karatu a wajensa dan ka samu albarka a cikin iliminka. Ala ayi hal, yana da kyau ɗaliban ilimi su kiyaye aljadal, kamar yadda ya faɗa, jayayya da raddi, domin yana nesanta mutum, yana nesanta ɗalibi daga fahimtar addinin ma, da kuma wulaƙanta da shekarunsa a banza. Yana gadar da rikici, kullum mutum ba shi da kwanciyar hankali, a rikice yake in ka gan shi, da kuma adawa tsakanin kai da shi da wanda kuke jayayya ɗin, za ku yi ta adawa da juna. Sannan kuma yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama da kuma ɗauke ilimin kansa da fiƙihu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. An gane ko? Za mu ci gaba insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.